Da kowa fatan alheri. Wato al'ummar Nijar, alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Yasin ta kama Macron, alkunutu ta kama Macron. A nan wurin sai mu isar da godiyarmu zuwa ga Allah da ya halicce mu, da kuma uwayenmu malamai, ƙanninmu malamai, yayinmu malamai, abokanmu malamai. A da kurum za mu ci gaba da yi, Allah ya karɓa, ko ba za mu fasa ba. Allah ya tona asirin Macron, Allah ya tona asirin Macron da su da 'yan koranci. Wato Macron ya huto ya faɗa abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya faɗi daidai da yadda ya faɗi shi ma, cewar suna da tsarin sojoji a Benin da kuma Najeriya. Sannan ya wulakantar da shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, yana ganin a'a, su ne suka tona asiri. A'a, Allah ne ya tona muku asiri, Macron. Dama shi Allah in baka san shi ba sai haɗa ka da wanda ya san shi. Mun san Allah, kuma Allah ya haɗa mu da kai. Za ku ga sakamako, horon shi za ta watse da yarda Allah. Za mu ci gaba da addu'a, za mu ci gaba da gaya ma Allah, ba za mu hasa ba. Magana cewar kun aje sojoji na ɓoye a Benin ko kuma a Najeriya, wannan magana banza ce, aikin banza ne kuke yi. Saboda inda mun za ku ci galaba a kanta, to asirin ku ba zai tonu ba. Allah ya tona muku asiri, kuma za ku ci gaba da kaskanci a duniya, kuma asirin ku zai ci gaba da tonuwa. Bola, ka shiga uku. Bola Tinubu, ka shiga uku. Talon, ka shiga uku kai ma. E, kun shiga uku, walau ku bari walau ka ku bari, shikenan asirin ku ya tonu. Allah ya tona muku asiri, saboda Allah muka gaya wa duk wanda zai zalunci ƙasar mu ko kuma za a shirya shari da shi a cikin ƙasar mu, Allah tona asirin shi. Allah kuma ya karɓa da mu. Dan haka a nan wurin 'yan Nijar, abin da ya rage a gare mu, haɗin kanmu da kuma tsayuwa bisa kan ƙasarmu. Cin mutunci ko cin zarafi ko kuma wariya ba namu ba ne. Daga jin maga kalmomin Macron, kun san akwai mummunan munhuwa wanda suke bin mu da ita. To don haka 'yan Nijar, mu gode wa Allah da ya halicce mu, mu komo mu aje hankalinmu, mu rungumi junanmu, mu sa hannu mu cikin junanmu, ta yadda za mu yi mu ceci ƙasanmu, ta yadda za mu yi gina ƙasanmu, ta yadda za mu yi mu huto na huto da duk wani makiyin ƙasanmu. Lokacin ne ya yi. Saboda ina gaya muku, wannan kokowa da muke a ba muna yi ba dan mu mu mance kanmu, mu dubi bayanmu. Yanci ba a samun shi kyauta, muka ce muna so. Yanci ba a samun shi kyauta, mun sani, muka ce shi muke so. To don haka jama'a, lokaci ne yayi, kuma yau gaskiya ta tabbata. Allah ya karɓi roƙonmu. Wato abin da nake so a nan wurin in isar da saƙo zuwa ga ministan harkokin waje na Najeriya. A lokacin da Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa namu na Nijar, ya huto wannan bayani, kana daga cikin wanda ka huto ka karyata wannan bayani. To yanzu muna jira mu ji me za ka gaya wa Macron. Za ka karyata da abin da ya faɗi ko a za ka ƙyale? Sannan Talon a kowane lokaci ta yake a'a, babu sojin horon shi a Benin. To a yanzu shi kenan, muna jiran ku. Ai kun kirayi ministan mu na harkokin waje na Nijar a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya fito ya wannan magana. To yanzu muna jira mu ji wa za ku kira a horon shi. Kwa kira jakadan horon shi ko kuma kwa za ku kirawo ministan harkokin waje na horon shi, kamar da wai kirayi namu bisa kan cewar a an yi magana babu cikakken shaida. To baban naku Macron ya fito ya haɗi, ya ce haka nan ne abinda Abdurrahman Tchiani ya faɗi, haka ne shi ma. Shari da suke kuke kulla mu na cewar za sun aje sojoji a cikin ƙasar ku, sun aje sojoji a cikin Najeriya. To don haka a nan wurin abinda za mu gaya muku a yanzu, matsayinmu inda ya kai da yadda muke gaya wa Allah, Ba dare ba rana, duk wani kunkuru ya ce zai gilma ƙasar mu ba bisa ka'ida ba, to ya jira, ba zai kai labari ba, ko ɗan gidan su wane ne. Saboda Allah ɗaya ne, ba biyu ba ne, barantana ku ce akwai naku akwai namu. Allah ɗaya ne, kuma shi ya ce idan aka zalunce ka, ka gaya mishi an zalunce mu, mun gaya Allah, Allah ya karɓa, kuma za mu ci gaba da gaya wa Allah. Addu'a da roƙon Allah yanzu ma muka fara. Don haka da mu da ku mu je zuwa. Ba ku san Allah ba, to mu mun san shi. Ba ku yarda da shi ba, mu mun yarda da shi. Ga mu ga ku, kuma ga Allah. Akwai tsarin ku, akwai na Allah, to na Allah za a yi. Don haka a nan wurin 'yan Nijar, mu ƙara jinjina zuwa ga shugabanninmu, mu ƙara goyon baya zuwa ga shugabanninmu. Don haka shi kaɗai ne zai cece mu, shi kaɗai ne alheri a cikin ƙasarmu. Yau dai Allah ya tona asirin maƙiyanmu. Ba malami ba ne ni, Annabi ya ce maƙiyin da ya huto waje ka san shi baya iya komai da kai, ka ji tsoron na ɓoye. To su ma na ɓoye sun huto. Shi walillahi alhamdu, muna ma Allah godiya. Allah Ubangiji ya taimaki ƙasarmu, Allah kare mu da sharrin masu shari. Allah, duk mutanen da suke so su ga bayan mu, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka fi mu sanin su. Kai kace mu gaya ma, za mu ci gaba da gaya ma, ya Allah.
Don haka muna fatan Allah ya ƙara tona musu asiri, wannan Yahudawa yanda suka dame mu, kuma yanzu haka suna nan duka da manufofinsu. Shi yasa ko da yaushe shugabannin mu suka yi jawabi, za su ce yanzu haka da saura a ci gaba da jajircewa tare da ba da goyon baya da kuma haɗin kai. To ina godiya sosai da bibiyar wannan kafa ta YouTube Tous pour le Niger. Assalamu alaikum.